Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro. Da fatan za ku biyo ni sannu a hankali domin mu ji wace ce mai kwaɗayin mazan nan dai. Ya ɗauke Harmadan ya keta bango ya fice daga hotel ɗin da ita. Kai tsaye wani jeji ya nufa da ita. Sun yi tafiya ta fi ta awa 3 a cikin dajin kafin ya isa ga wani tsibiri. Bismillahirrahmanirrahim.
Mai kwaɗayin maza.
Kafin ya isa ga wani tsibiri, ya keta bangon dutsen kamar walƙiyar walƙiya, bangon ya dare suka shiga. Ashe nan ɗin ma wata katafariyar fada ce a nan. Ya kai ta ya jefa ta a gadon, ya fara danna cikinta da har yanzu yake mata ciwo. Kallonta ya yi da idanunsa da suka kaɗa suka yi jawur ya ce, "Kin ci amanata saboda bana nan, kin gauraya min jini da jinin wani, tabbas kin yi kuskuren da za ki ƙare rayuwarki a nan cikin uƙuba Harmadan. Na gargaɗe ki kika ƙi jin kashedina, to jininki zai gane cewa ba a saɓa wa umarnina." Ficewa ya dawo hannunsa ɗauke da wani ƙoƙo, ya ɗago ta ya kafa mata a bakinta. Nono ne a ciki dai, wani garin magani mai ɗaci da ƙyar take sha, amma ya ƙi sakin kanta. Sai da ya ga ya sha tafi rabi sannan ya saurara mata. Ya sake fita ya jima sosai ya dawo wuyansa saɓe da matacciyar gada da alamun harbo ta ya yi. Tsayawa ya yi a kanta yana kallonta yana murmushi. Shi kaɗai ya san abin da yake ƙisima. Sake fita ya gyara naman ya gasa shi ya sako a wani tire ya haɗo da tataccen ruwan 'ya'yan itatuwa ya sake shigowa ɗakin. Ajiyewa ya yi ya taso ta har yanzu ba ta hayyacinta. Maganin da ya bata ya sake canja mata mood. Janyo ta ya jikinsa ya riƙe ya riƙa bata naman tana ci yana kora mata da ruwan tataccen fruit ɗin. Tana ci da kirki, ta ci da kirki sannan ya ƙyale ta. Ya sake kwantar da ita sosai cikin ya daina ciwo sai dai rashin hayyaci. Fita yayi da naman ya dawo ya cire kayansa ya yi girgiza take siffarsa ta canza daga ta Larabawa ya komo tsohon Bature. Kallon kansa yayi yayi murmushi ya shafi bangon ya sake ficewa. Sai tsakiyar dare ta dawo hayyacinta ta miƙe tana salati tare da waige-waige tana neman Safwan. Fitowa ta yi tsakiyar fadar sai ta yi turus, mamaki ya cika ta da tsoro. To ina ne nan ɗin kenan? Bata ida wannan tunanin ba ta ji wata ƙara tare da wata doguwar walƙiya, hakan ya sa ta durƙushewa tana tsumar jiki. Ta ɗauki kusan 30 minutes sannan ta daina jin rugugin, ta tashi ta koma ciki cikin ɗimuwa da tashin hankali. Yanzu ina Safwan, waye ya kawo ta wannan dajin? Cikin wannan tsauni da ba za ta iya fitar da kanta ba. Kuka ta saka ita kam tana ganin tasku a rayuwarta duk saboda son zuciyar da ba ita ta aikata ba. Tana nan zaune har dare ya raba, ta ji wata irin iska ta taso mai ƙarfin gaske. Tsoronta ya ninku, ta ƙudundune a bargo tana ta rawar jiki, bata ji ba sai ji ta yi an janye bargon ta zabura da sauri kawai sai ta ga haske ya gauraye ɗakin. Numfashi ta ja mai ƙarfi ta ce, "Hamdan, ina mijin?" Bata ƙarasa ba ya sa hannu ya rufe mata baki ya ce, "Baki da miji bayan ni. Ki daina haɗa kanki da wani." Zama yayi a gefenta ya kama ta ya haɗe ta da jikinsa ya ce, "Kin ba wa yaron nan dama ya wahalar min da ɗana da yake cikinki. Yanzu meye toshiyar bakin da zaki bani? Idan kuma kin sa turjiya na kashe shi ki huta na huta sai mu rayu babu wata barazana." Kasa cewa da shi komai tai daidai lokacin suka rinƙa jin wani irin huci yana matso su. Hamdan ya miƙe da sauri, yau ya san kashinsa ya bushe kawai. Sai ya yi girgiza ya ɓace inda ita kuma wasu manyan dakarun aljanu suka zo suka ɗauke ta suka yi sama da ita tare da hura mata wata iska wadda ta ƙara gusar mata da hankali. Ba su zame ko ina ba sai gurin wanda ya aiko su suka ajiye Harmadan suka yi gaisuwa suka fice. Kallonta Alhaji Barau ya yi cike da mamaki ya ce, "Ita ce wallahi. Allah gafarta malam." Murmushi malamin yayi ya ce, "Tana tare da manyan aljanu. Wani tashin hankali ita ɗin tana da ɗigon jininsu a jikinta, ko da yake ba zai gagara ba, dole ne su haƙura su bar wa Safwan ita, domin kuwa shi ne ya dace da ita, kuma cikin jikinta da gaske ba nashi ba ne, na aljanin da ya sace ta ne. Wannan maganin da aka shaƙa mata zai hargitsa ta ya dawo da ita hayyacinta, da ta dawo nutsuwarta za ta nemi mijinta." Addu'o'i ya rinƙa yi mata tare da kiran kakan Hamdan ya gurfana gabansa ya ce, "Ka ce da ‘yarka ta gargaɗi ɗanta ya ƙyale yarinyar nan ta rayu cikin salama. Idan ya ƙi to za mu sa manyan sarakuna su ɓatar da shi, mun yi masa iyaka da matar wani." Jinjina kai ya yi ya juya ya fice. Malamin ya dubi Alhaji Barau ya ce, "Ka yi tafiyarka, za a shigar da ita gida a yi mata magani, nan da kwana 3 ku dawo ku ɗauke ta." Haka nan aka ci gaba da kula da lafiyarta. Ba ita ta farka ba sai a rana ta ukun da asuba tana tashi ta yi salati ta fara waige-waige. Numfashi malam na Allah ya yi.
Ya juyo da sauri ta sauke idanunta a kansa. Shi ma ita yake kallo. Ya ce, "Barka da dawowa duniyar mutane." Idonta na kansa ta ce, "Ina mijina, waye kai?" Murmushi ya ce, "Mijinki yana nan, ni mai magani ne, ina fatan kin warke." Shiru tai tana kallon sa. Ya ɗauki waya ya kira Alhaji Barau, suka gaisa, ya sanar da shi mara lafiyar su ta samu sauƙi. Murna sosai suka yi, sannan ya ƙara neman alfarma za ta zauna a nan kafin komai ya daidaita. Kasancewa mahaifiyar Safwan ta hau tsini ta cake akan babu yadda za a yi ɗanta ya zauna da karuwa bayan ta gama lalata mata shi, sannan ta zauna da ita matsayin surika, ita ba za ta iya ba. Duk yanda Alhaji Barau ya so fahimtar da ita jihadin da za su yi su ceto yarinyar daga sake faɗawa hallaka, abin ya faskara. Dole sai ƙyale ta yi ya ci gaba da shirya wa ɗan nasa inda zai zauna da iyalinsa su ji daɗin rayuwarsa salin alin. Haukan nata ya ga ya yi yawa, dole ya shirya ya tafi garinsu ya sanar da manyanta abin da yake faruwa. Mahaifinta, wato kakan Safwan, ya yo tattaki ya zo ya taushe ta tare da nuna mata fa'idar hakan. Dole hakan nan ta haƙura ta yi musu fatan alkhairi. Sati 2 Harmadan ta yi a gidan malamin yana kula da ita sosai tare da yi mata nasihohi masu ratsa jiki da suka sanya jikinta yin sanyi. Zuwa yanzu duk wani ruɗu da ƙyale-ƙyalen duniya sun fita a ranta. Ta yi murna sosai da malam na Allah yake faɗa mata ai sun zubar da cikin jikinta, sannan sun yi mata katanga da duk wani aljanin da yake son shiga rayuwarta. Ranar da ta cika sati 2n ne Ruki ta kawo mata ziyara saboda suna chat sosai, sun yi murnar ganin juna sosai, suka rungume juna suna kukan murna. Ruki ta ce, "Na shiga damuwa da tashin hankalin rashin ki Harmadan, babu inda ban duba ba kuma ban sa an duba min ba, amma babu wani labari. Sau uku ina zuwa." A ƙarshe babarsa ta ce shi ma ta ɗauki sama da shekara guda bata gansa ba. An ce ganin ƙarshe tare aka yi muku, ya ɗauke ki wai zai komar da ke KD. Daga nan sai na yi tunanin zuwa gurin Mahmud. Ina zuwa na ga gidan a kulle, na tambayi mai gadin gidan, yake ce min ai shi kansa bai san me ya faru ba. Ya san dai ogan shi shi kaɗai ya shiga gidan daren da abin zai faru. Da safe ya saba tashinsa da asuba ya je tashinsa, kawai ya ji ya lancaɓa ƙafarsa a cikin wani abu a falon. Ya kunna fitila kawai sai ya ga ruwa a ƙasa kamar amai. Yana ɗaga kansa ya ga mai gidan nasa a rataye jikin fanka. Shi ne ya fita ya nemo ɗauki aka kawo masa, suka kira jami'an tsaro aka sauko da shi, aka yi bincike aka gano shi ne ya rataye kansa da aka rinƙa Allah wadai da shi a ƙasar nan. Kuka Harmadan take yi sosai tana shashsheƙa ta ce, "Ba shi ne ya kashe kansa ba, wallahi Hamdan ne ya kashe shi." Saurin rufe mata baki ta yi ta ce, "To ki shiru, don kuwa ya kashe mutane da yawa. Shi ma Honorable ya karci ƙasa a ɗakin hotel tare da wata karuwa. Ya je ya kashe shi, ita ma karuwar ya kashe ta, sannan ya kashe Zikof ita ma a ƙasan gadar Tamburawa aka tsinci gawarta. Ta ɗige ta zagwanye a cikin taɓo. Ke in taƙaice miki, ba a gane ta ba sai ta hanyar takardun da ke cikin jakarta na National ID card da Mastercard ɗinta. Sannan shi ma producer irin mutuwar Mahmud ya yi. Ke duk wani mutum da na san ya taɓa mu'amala da ke babu shi a duniyar nan. Ciki har da Safwan bawan Allah da kika lalata shi kika ja wa iyayensa asara." Kuka ta kuma rushewa da shi tana cewa, "A'a, bai mutu ba, ya dai so kashe shi. Haƙansa bai cimma ruwa ba. Daga bene hawa na biyu ya jefo shi, aka ce saboda kawai baban Safwan ya shige gaba an ɗaura mana aure. Shi ma kuma a ƙoƙarin nema wa kansa mafita ne. Ina da cikin Hamdan a jikina, Safwan ya sanar da shi amma ya ƙi yarda. Wannan dalili ya sa ya shige gaba wajen ɗaura mana aure, saboda haka ya jefo shi daga bene. Amma cikin hikimar Ubangiji karaya ɗaya ya samu. Yanzu haka ban san inda yake ba, amma Malam na Allah ya ce very soon zai dawo." Ajiyar zuciya suka yi tare da daidai Ajiyar zuciya suka yi tare daidai lokacin da suka ji an yi sallama. Hamdan ta miƙe da sauri ta yo waje, suka zuba wa juna ido cike da shauƙi. Shauƙin ƙauna da tausayin juna. Tana share hawaye saboda ganin hannunsa da ya karye, shi ma itan yake kallo. Zuciyarsa yana jin wani sanyi yana kwarara na ganin masoyiyar tasa cikin aminci. Nufo su ta yi da gudu ta faɗa jikinsa, suka rungume juna suna sauke numfashi. Ɗago ta yi ya saƙalo ta da hannunsa mara lafiya, ya ɗora haɓarsa saman kanta ya ja fasali ya ce, "Ina son ki Harmadan." Rungume shi ta ƙara yi tana sauke ajiyar zuciya. Suka shiga ɗakin nata. Ita dai Ruki tafiya ta yi saboda ta lura ƙawar tata ta yi nisa. Sun jima suna kallon juna kafin ya yi mata murmushi ya ce, "Mom tana so ta yi Taron biki, amma na hana ta. Yanzu haka da ita muke, suna tare da Malam na Allah. A sauran baƙi ta ce yau a gidanki zaki kwana. Zaro ido ta yi, shi ma ya zaro, suka yi dariya a tare. Ya ce, na sha wahala amma na dace, masoyin gaskiya shine baka jin komai don ka sadaukar da komai a kansa. Sunkuyar da kanta ta yi, ya sake yin murmushi yana shirin yin magana. Suka shigo da sauri, Harmadan ta yi ƙasa da kanta, suka yi dariya tare. Mom ta kamo hannunta ta ce, dole kya ji kunyata. Muna kin sace min ɗa shekaru kusan 2, ko da yake ya riga ya wuce, yanzu sabuwar rayuwa za mu tunkara. Sai a yawaita istighfari. Kuka ta saka ta shige jikin Mom, Mom ta rinƙa lallashinta har dai ta yi shiru. Suka miƙe suka tafi. Ko a gidansu Safwan ɓangare guda aka ware mata ita da mijinta, saboda Malam na Allah ya ce kada a nisanta ta da mutane. Jinnul ashki naci ne da su, idan aka keɓance ta zai iya dawowa ya gallabe su. Haka kuwa aka yi, ko da suka je Mom hana a kai ta ɓangaren ta ta yi, sai da ta yi sati 2 a ɓangarenta tana gyara su su uku, Kubura da Bushira sai Hamdan. Gyara mara algus. Safwan kuwa yana jinyar hannunsa. Cikin sati 2n ya ji sauƙi sosai. Idan ya ga dugu-dugu sai ya zagayo gurin matar tasa, amma babu fuska, dole haka yake haƙura. Ranar Juma'a aka fara biki, Ruki ita ce babbar ƙawarta. Bikin 'ya'ya uku Alhaji Barau yake yi, Bushira, Kubura da Safwan. Komai iri ɗaya ya yi ma wa Harmadan 'ya'yansa, kuma ya haɗa mata lefe kamar yadda aka kawo wa 'ya'yansa. A ranar kamu da yamma sai ga dangin mahaifinta daga Ghana. Har yanzu ba musulmi ba ne amma sun waye sosai. Suka ƙullo kuɗaɗe masu kauri suka ba wa Mom akan a yi mata kayan ɗaki, musamman ƙanwar mahaifinta. Mom ta so ta ƙi karɓa amma suka dage, haka ta karɓa ta ba su masauki. Aka yi biki da su ranar Lahadi. Aka kai amare gidajensu, kowacce aka baro ta da halinta. Wannan dare an yi kwanan soyayya, Safwan ba ɗaga ƙafa. Kwana 2 baƙi suka gama watsewa, gidan ya rage daga Mom sai Harmadan. Mom tana ganin wani salo na rashin kunya gurin Safwan. Wata 2 da tariyar ta fara rashin lafiya. Gwajin farko aka gano ciki ne, wayyo murna gurin Safwan da iyayensa har da Dad a zuwa dubiya. Watanni suka yi ta tafiya tana renon cikinta, lokacin haihuwa ta sulluɓo yaranta biyu duka duka mata. Aka sha suna, yara suka ci sunansu Fadima da Zainab. Watansu 4 ta fara fuskantar yanayin, kafin ta ankara an yi mata ɓarna. Suna zuwa asibiti aka ce sabon ciki ne. Wata 1 ta nuna ba ta so, Mom ta rinƙa yi mata nasiha har dai ta haƙura. Hakan nan shi ma ta haife shi namiji Muktar, shi ma shekararsa 1 ta yi masa ƙani. A shekara 3 dai suka yi yara 4. Allah kenan mai kyauta da ƙari. Wahalar da ta sha a haihuwar Mahmud ne ya sa Mom nema mata tazarar gargajiya. Suka ci gaba da rayuwarsu da yaransu 4 gwanin sha'awa. Ruki kuwa ita ma Allah ya tarfa wa garinta nono. Abokin Safwan Jabir shi ne ya aure ta, su ma suna zaman su lafiya cikin so da ƙauna. Soyayya mai ƙarfi tana gudana tsakanin masoyan inda rayuwa take ta albarka, komai ya wuce kamar komai bai faru ba. Alhamdulillah. Duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan littafi. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladansa, inda kuma muka kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana. Kuma darussan da suke ciki, Ubangiji ya sa mun amfana. Na gode, taku har kullum Maman Yasmin. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon labarin. Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka.
Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru gabawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma. Labarina Hausa Novels.